Ka san da yake shirin naka ne, kusan komai a kanka yake, kana kuma bin komai. To haka ake so a yi sa aka ce abokin aiki shi ake aiki da shi, shi aka saba aiki da shi. To wajibi kan mai komai sai mun je Abuja nan mun ɗauki wannan dattijo mai tarin albarka, Abdullahi Umar Ganduje.
Khadimul Islam.
Mai yawan mahasada, mai yawan masoya. Allah ya haɗa masa abu biyu kuma a duniya kullum yana nasara. Tsoho kenan mai ƙoƙari, mai juriya, mai baiwa haƙuri, mai daraja haƙuri, mai jarin haƙuri, Abdullahi Umar Ganduje na gwagwa ikon Allah. Mutane ka san muka yi wannan kirarin, wasu har godiya suke yi. Eh, wasu kuma su ce Allah wadan irin wannan zance. Ka san hizar can duk sanda kai salati to a gaban wani ransa ɓaci zai yi, saboda ba ruwansa da shi.
Ko da salati?
Eh, ba ruwansa da shi. Wani kuma in kai salati sai ya karasa maka saboda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun gode wa Allah. Abdullahi Umar Ganduje a siyasar Najeriya dai abin da ba a so din dai shi ake gani, shine nasarar Ganduje. Shi ka san mukiyansa suna shan wuya. Mukiyansa suna fama da wahala, kamar ka samu dutse ne ka taimar dundu. Eh, shi ba zai san kana yi ba, kai da kake yin kai kake sanin abin da kake yi.
Har yanzu da ya ƙi zuwa ƙasa.
Eh, ai sai dai gaba kuma. Baka ga ma yanzu zance ake ba kullum a ce sai a ce Ganduje ya ga sakamako duniya, Allah ya nuna a Ganduje ranar sakamako. Haka muke ta ji, muna ta godiya mu ma mutane, ko hakan ne ko ba hakan ba ne, mu sai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Eh, to wannan kenan. To a wannan sati da ya huce ya yi shidimar da ya saba a garin Abuja. Na farko dai ya ɗebi 'yan majalisar wakilai wadda suka bar Kwankwasiya, 'yan NPP ko? To Eh, ka san rige-rige aka dinga da mai gidansu da su, aka ce kowa kama gabansa.
Tsohuwa ba?
Shi Abba da Allah ya taimake shi, ka san shi bai zauna ba. Abba gida gida, Abba mai iyayen gwamnoni, Abba gwamna dan gwamnoni, dan Ganduje, dan Kwankwaso. Allah sarki duniya.
Ga ta yi
Wato ba waje da yace yawan rai yawan yawan kallo, wato yawan rai ba ƙaramin alkhairi ba ne, ba ƙarami ba ne. Zamanin mu mun gani, mun ga abubuwan da zamu daɗe mana ba da tarihi in muna raye. Eh, ƴaƴan mu za su ba da labari. Malam Idris, ko ƴan jarida kanku shafi shafi za ku dinga yi nan gaba, kuna kwance ragaza, kuna kwance rigiza, kuna sake bayyana mutanen Najeriya 2020 kaza, 20 1999 waye waye da sauransu, duk ga su nan al'amara iri iri. To mun gode Allah. To ya raka su aka je falon sifika tukunna, aka kai ziyara, aka yi zumunci a babuci da 'yan majalisunmu nan. To an haɗa an yi abin da ya kamata, muna gode musu, kuma an karrama shi baba. Sannan kuma dattawanmu irin su Nasiru Aliko Koki da su kansu 'yan majalisunmu irin su Kabiru Alhassan da shi kansa Sanata Kawu Sumaila da mai girma Sanata Barau. Barau sarkin mai share hanya, mai gyara hanya, gwanin tafiya, gwanin rakiya, gwanin aje a dawo, Barau na kowa. To shi ma da shi aka yi wannan tattaki aka raka baba. To 'yan majalisunmu dai yanzu sun zama 'yan uwa, sun haɗe kai da 'yan majalisar APC na duk da Najeriya gaba ɗaya. Sun shigo gari mai kyau, sun yi canza gari.
An zama tsintsiya ɗaya.
Eh, sun canza gari a sa'a. To muna taya su murna. To a nan Ganduje ya yi wannan shidima, shi kansa mai girma sifika na ƙasa, Allah ya saka masa da alkhairi. Abinda iwa 'yan Kano da yadda ya mutunta shi baba Gandujan da makarrabansa, dattawan nan gaba ɗaya da 'yan siyasar mu da shi mai girma Sanata Barau, to mun ji daɗi. Allah ya sakawa shugaban majalisar wakilai da alkhairi da 'yan majalisun mu gaba ɗaya. Aikin ku yana kyau. To kaga an yi wannan aiko. To bayan haka ya yi takakkiya. Ka san da yawa ana cewa ya je ya ga shugaban ƙasa ko ya je ya shugaban ƙasa ne da kansa ya kira shi.
Da kansa.
Da kansa. Ana magana Kano kaza, Kano kaza. Ka san shi Tinubu dan siyasa ne. Ya ce kai, ina Ganduje? Ya je ya yi maganar siyasa, ya za a nemo Ganduje da ne yake a zuwa gaya mun. Ana da Eh, ka san a baya aka yi ta wasu maganganu, an ta kiran wani a waya, ya kashe waya, ana hana shi kar a bashi tafi, duk wannan labari irin na mutane.
Ruwa ya ɓaci.
Ka san kowa da irin shi masa azance.
Ƙanzon kurege ne.
Eh, babu shi. To shugaban ƙasar ne zai ta neman ka a waya, ka ki ɗaukar waya, to me kake nema? Kuma ita neman ka a waya ka gudu. To sai dai in wani abu kai mara daɗi kana gudun kar a kama ka, amma ba zumunci ba.
Wai haƙuri ake so a bashi ne.
To haƙuri ai shi mutum yanzu a wannan duniya, gwamnonin da muka karɓa su ma iyayen gidansu sun ba su haƙuri, suka ce ba za mu zauna ba. Ai a wannan duniya in za ka yi ne za a yi maka. Yi maka abin dalili, kaga kana aurarwa kana aurowa.
Ana aura maka kana aurawa. Ko ba haka zancen nan bane yake ne, Malam Idris?
Haka yake.
Laifi ne yanzu kamar a nan Kano, ko da yake magamo can Abuja tukuna.
Abuja.
To a nan Ganduje ya zirci shugaban ƙasa. Duk da naji wasu sun ta labarai kala-kala, wani labarin sun canka, wani labarin kuma sai ka ji ba nan haka yake ba. Eh, amma dai an kashe kwarkwata, kuma aka she kwarkwata ido ko an haɗu an yi kus-kus na iyaye akan problem ɗin siyasar Arewa da Najeriya da jihar Kano.
Ba ma iya Kano aka kalla ba.
A Ganduje zai je gurin Tinubu a zancen iya Kano? Shi yanzu Ganduje albarkarsa iya Kano take? Ganduje ba, Ganduje ba, kaga shi baya fariya ne, baya kuri, baya fariya. Ganduje daga ganshi salan yake da mu, ga zaƙin nama, ga sauƙin kamu, ga jure rai, in aka yanka ka an soke maka laka damo na gwagwa, ikon Allah. Shi ai duk abin da zaka yi da ruwan sanyi, shi sai ta yawa gonar tsidan ma bata huda maka ba saboda limana. A natsayin ke Ganduje, ba abin da zaka samu Ganduje ya tashi hankalinsa ya ce wayo ya zan yi. Shi ba buri ba, shi bai so ya mulki Najeriya ba, ba cewa isa ya komai da komai da kowa ɗansa ba. A shi ya ce inna Allah ya bashi ya ishe shi, ya gode. Gwamna ma da yi shekara 8, shi ya ce ba zai manta wannan irin kyauta da Allah ya masa ba. Kaji manya ma kuɗi ne daman da shi aka same shi. Ganduje da kuɗinsa aka same shi. Kowa zai zancen Ganduje na Ganduje, shi ya bai mutane riga, ya ba su zane, ya ba su hula, ya ba su rawani, duk abin da ka sani a duniya Ganduje tun yana ɗan shekara 25 yake alfarma. Su wasu suka tsaga Abuja. Malai Gandujen nan da kake kallo, su suka riƙe Abuja, su suka tsaga Abuja, su suka mai da Abuja yadda take a yau. Ka kware ko tarihi za ka yi, ya ka sa Ganduje a tarihin gina Abuja. To muna gode Allah. Saboda haka abin da suka tattauna da Ganduje da Tinubu muhimmin abu ne akan siyasar jihar Kano, kuma ba abu ne da za a ce a zo duniya a ta cewa ya ce kaza, shi ya ce kaza ba. A'a, ko ba zo yana gaya maka wannan gari yake, in dai ba shi Gandujen ne zai zo ya zauna ya dinga cewa na ce kaza, ya ce kaza, na ce kaza, ya ce kaza ba. Ka gane Hausar dai. Amma a zahiri dai an gana kuma an tattauna abubuwa muhimmai masu tsafta, masu kyau, kuma muna kallon abubuwan da aka tattauna a matsayin nasara ko hanyar nasara. Mun ji daɗin wannan ziyara. Allah ya saka shi Gandujen da alkhairi, Allah ya saka wa Tinubu da alkhairi. Muna jin daɗin wannan abu da ake yi.
To amma wasu suna ba da satar amsa cewar zaman yana da nasaba da sha'ani na dambarwar sarautar Kano da kuma sha'ani na mataimakin gwamna da aka ce ana ta samun waye ba wane ne ba, a gefe guda kuma zaizayar da jam'iyyar APC take samu a jihar Kano, Alhaji Garba Kore. Wannan ba yana ɗaya daga cikin abin da ya sa watakil shugaban ƙasa ya kira Gandujen domin ya ji me yake faruwa ba?
To shi dai kamar yadda na baka wancan labari, abin da na fahimta kenan. Zaizayar APC a jihar Kano a ina?
Na fita da aka yi.
To Malam Idris, ko kai za ka yi hisabi kai kanka yanzu nan, kai ɗin nan ba ɗan siyasa ba, ɗan jarida, kai hisabi. APC ta karɓi gwamna zababbe daga wata jam'iyya. APC ta karɓi gwamna da ciyamominsa 44 na jihar Kano. APC ta karɓi gwamna da kamsololinsa 484 a jihar Kano. APC ta karɓi gwamna da 'yan majalisar wakilai mafi rinjaye da 'yan majalisar jiha mafi rinjaye. Gwamna muka karɓa zaɓaɓɓe, rantsatse, mai iko, mai mulki akan zamaninsa, akan lokacinsa. Mu kuma muka rasa ɗan takarar gwamna. Ɗan takarar gwamnan mu da bai ci ba ya faɗi, bai da kamsila, bai da ciyama, bai da kwamishina, bai da 'yan majalisu, ba ɗan majalisa ɗaya tak daga APC da ya bi shi. To idan ba raina mu mutane muke da rashin godiya ba, mu ba mu da godiya ba. Idan Gawo ne ya bar APC mai iya wani, mene laifinsa?
Amma ƙuri'unsa zaka kalla, Alhaji Garba Kore, wanda ya samu 2000.
Yanzu su waɗancan ƙuri'unsu babu? Mai gwamna da kansololi da ciyamomi su ba su da ƙuri'a? Ko ka kai ma jita-jita za ka riƙe ne ta 'yan bokan baka masu cewa su suke ba da mulki, su suke hanawa? Zahiri za ka kallata ko baɗili?
Mu mai amfani da zahiri. Idan za ka yi adalci, ai ne ka yi adalci. Wanda muka karɓa fa mu zaɓaɓɓe ne, rantsatse da fa jama'arsa. Ai ina jin mutane kuma ina kallo, muna ji muna kallo. Ai Abba Gida Gida bai da kowa. To ga wannan ne yake da kowa da ya koma gunsu. Kuma an za a dinga tunani, ana kalma, ana biyani, Malam Idris, ana tsefewa da wayayyen garin nan, da wannan ma ba su fara ma motsi bare su waye, da tsofaffin wayayyu da matasan wayayyu, matanmu da mazanmu, gurguzunmu. Ba mu ce mai rashin kunya da bakinmu ba. Mu kallaci abin da Allah yi mana mu 'yan APC a jihar Kano. Mu kallaci yadda rayuwa take tafiya. Duk wanda yake da hankali a jihar Kano, matashi da mace da namiji, in ba yaudararsa za ka yi ba, ba fa wanda yake siyasa dan talaka.
A wannan tafiyar da ake yanzu?
Waye yake yi saboda talaka? Jama'u nabi ba. To zan baka misali. Ai Kwankwaso ya ce yana shirin shiga APC, amma abin da ya gaya mutanen Kano da duniya, me za a yi masa?
Da jama'arsa.
Kaga APC ba shi a gurinsa ba laifi ne da ita ba. Shi a gurinsa APC ba wai ba jam'iyya ce mai kyau ba, gwamnatin APC ba gwamnati ce mara kyau ba. Abin da zai samu yake tuhuma. Dalilin sa fa nan da rashin shiga APC. Amma yanzu kaga da mutanensa da shi sai suka juya, ana zalunci a Najeriya, ana kashe mutane. Duk da wannan suke so za su sai da kansu. Shi in dan adam bai da wayo, shi ana zuga shi. To Allah ana zuga shi. Akwai wani basaja za ka yi ubangiji a nan? Abin da suka kasa ganewa kenan. To ma mu ɗauka duk haka ne suna yi, da su aka lalata komai. Duk wanda suke tafiya can suka ce za su haɗu su ADC, za a yi sabuwar ADC, su suka yi sabuwar APC, su suka yi sabuwar PDP, su suka yi sabuwar wacece. Duk suka cika burukansu a bukatunsu, ba na talaka ba. Yanzu sun ce suna da manufa, a gaya musu abin da za su samu a APC sannan su shigo. Aka ƙi sauraron su, aka rabu da su. Suka yi ta tayi, aka ƙi saya, aka ƙi sayan musu. Suka haƙura, suka ce to tun da shi kenan haka ne, bari mu tafi cimma, mu tafi gurin maƙiya.
Maƙiya ne waɗancan?
Maƙiya ne mana. Amma mu abin da muke sauraro a can ɗin da aka tafi, maƙiya ne, maƙiyan gwamnatin Tinubu ne, kuma maƙiyan Kwankwason ne. Shi fa nan abin da ya kasa sakawa soyayya.
Shi Kwankwaso?
Kwankwaso duk soyayyar duniya an gwada ma APC, bai da kaman Tinubu. So nawa za mu faɗa?
A da ko har a yanzu?
Har goban nan waye yake ƙaunarsa a tafiya da yi can ɗin?
Atiku ya tattaki ya je har gidansa.
Atikun ne masoyansa? To ai shi ya ga ya sani ai. Atikun to ai ga su nan. Ni kaga ba wannan zakule zakulen ba ma, mu kallaci abin da muka to da shi yanzu. Ai ya ce ba siyasar da zai yi sai an bashi abu biya ɗaya. Ya gaya 'yan Kano, ya gaya 'yan Najeriya. Ina maka wannan misali ne saboda ka zunguro zancen. Mu a gurin mu uba ne har gobe, amma labari kuma ba za mu kasa bayarwa, domin ba ma son kullum ta Allah suna kwan gaba kwan baya. Abinda Bahaushe yake cewa lashe amai. Ya ce ba zan wata jam'iyya ba, a biyu sai an ban ɗaya, ko dai a bani shugaban ƙasa ko a ban mataimaki. To ai mun zuba masa ido can ɗin da ya tafi su bashi. Mu ai abin farin cikin mu ne. Mutumin Kano zai yi mataimaki ko mutumin Kano zai shugaban ƙasa, ka Malam Idris, abin farin ciki ne a gurin mu ƙarami? Ai babban abin farin ciki ne a gurin mu. Allah ya bashi. Ba abin da za mu masa da ya huce mu ce Allah ya bashi. To amma mun zuba ido muna kallo. Wannan maganganun da aka yi guda biyu, idan dai dan adam yana da hankali zai wa kansa adalci, babu inda zai tafi neman wani sani a ciki, ya san ƙarya ake yi. Ba zan APC ba sai an gaya matsayina ba, ba a gaya masa ba, ba za a bashi matsayin ba. Ya fita can da ya tafi ya ce ba jam'iyyar da zai a cikin biyu sai an bashi ɗaya, an bashi. Abu na uku da zai baka dariya ya baka kunya, da Abba Gida Gida zai bai yan NPP, sai ya ce shi yan NPP kalau take, me yasa zai bari? Kuma i bari ma a kinkin za a fita. To shi yanzu da ya fita, me ya koro shi daga ciki? Abba Gida Gida ya kwaci kansa tuntuni, ya zo ya kafa gwamnati. Ai jam'iyya ma gwamnati ce. Yanzu mun zo mun yi zaɓen jam'iyya a jihar Kano da Abba Gida Gida, kowa ya san matsayinsa, ba korafi. Mun zo muna nan ko primary election, Abba ne dan takarar gwamnan mu, mu ba mu da ja. Sanata Barau ya ce a yi, Ganduje ya ce a yi, Murtala ya ce a yi, Sanata Kawu Sumaila ya ce a yi. Duk wanda yake da madafan iko da kuma mu na ƙasa mun yadda Abba ne gwamna, ya zo ya maimaita. Kaga ba gaba kenan. Kaga abin da ake faɗa ƙarya ne kenan a baya. To yanzu mun yadda Abba ya zo yi.
Su kuma yanzu sun tafi nema a jam'iyyar da suka ce nan sai an musu alkawari, an musu abin da ya kamata, ba a yi musu ba, sun tafi can, can din an musu kenan. Kaga yana nuna cewa can an musu wani alkawarukan kenan ko? To za mu gansu ai.
To amma Alhaji Garba, me yasa ita jam'iyyar ADC nan take ɗaga muku hankali, ku musamman masu biya da gwamnatin Asiwaju?
A Mala idan wace magana kake yi?
A'a, to ai yanzu suna zargin cewar bita da kullun da ake musu ma ake ƙoƙarin rushe ta. Dama ka fito da irin wannan alƙalama, ka ce a jira lokaci, sai gashi hukumar zaɓe ta ce ɓangaren shi David Mark ɗin da su Atikun suke alfahari da shi, an ce kar su ƙara kiran kansu a wancan tsagi. Me kenan haka yake nuna, Alhaji Garba?
To ya zai wasu?
A.
Ai tambayar ka ne, ya zai wasu?
Ba za ku basu ba?
Su ba suka yi sun kada mu.
Demokuraɗiyya ake fa amma.
Ita mu muke yi. Ai ka san dai in ka zo ni baro baro zan maka.
To.
Ita mu ma muke yi. Sun ce fa sai sun kada mu. Me muka yi musu? Wanne ya ce sai ya kada kai akan matsayin da kake kai, bayan Allah ne baka matsayin, ɗauki ma da gudunmawarsa, ya ce kuma sai ya kada kai, sai ka zauna ya kada kai? Kokowa fa za ku yi da mutum a taro, wai dan ba kuke ko kokowa kuke, ɗaya zai kada ɗaya. Bisa al'ada nake gaya maka. Ka ɗau kafa ɗaya ka sa, kai abokin kokowa ka ɗau kafarsa ka sa a kafaɗarka, kafa ɗaya ce da shi a ƙasa. Eh, ka sake ka sa kafa ka sake taɓo ta, sai a ce baka kyauta ba. Ai su ba su ga komai a wannan arangama ba.
A yanzu a haka?
Ka san dai ni nakan faɗa ko? Kuma dan Allah duk abin da na gaya muku da karɓar gwamnoni da abin da ya to yanzu, in ne ƙarya dai a zancen baya, in kuma ma gaskiya na faɗa a zancen baya. Abin da na gaya musu so yanzu, musamman Kwankwaso, da irin magiyar da ne Kwankwaso da APC, da irin tadadin da na san an wa 'yan adawa. Ko yanzu ka tambaye Kwankwaso ka ce da shi ya nutsuwarka a siyasa, ya san bata kai rabin sannan yake yan NPP ba natsuwarsa, ya san ba da wata nutsuwa. A yanzu in kai shira da Kwankwaso da Atiku, da Atiku ma ya fito ya faɗa, ba ma Atiku ba, El Rufa'i ya fito ya yi bidiyo jiya ko shekaran jiya ne, ya ce daman ADC wucin gadi ce. Yanzu tunda sun gano ba za a bar su a ADC ba, za su je su yi rijista su sabuwar jam'iyya sabuwa kar. To in tambaye ka yanzu a nan, su suka faɗa ba, su ne bayaninsu ne wannan. In mutum ya ce bai yarda ba, ya duba zai gani a waya. To zan maka tambaya, da ɗan takarar majalisar jiha a cikinsu, wanda ibisu dan ya wannan, da wannan ibisu dan ya takarar rep, da wannan ibisu dan ya takarar gwamna da mataimaki, da wanda ibisu dan ya takarar shugaban ƙasa. Bahaushe ya ce ba fa a fafe gora ranar tafiya. Wani sakarci ne zai sa ka bi waɗannan, za ka yi wannan takarkarin a garinku, ba ku da jam'iyya, ba ku san makomako ba? Wai ita fa aka so Abba fa ya samu kansa a ciki. Ina so nuna mutanen Kano ne su gane ƙoƙarin da Abba yi kwaci kansa. Yanzu ita ake so a yi.
Yanzu shiga APC kwatar kai ne a
Kwatar ka, to ai demokuraɗiyya dai ita za a yi Afirka ko? Kuma siyasar Afirka ce. Na kuma faɗa, na faɗa ko a baya, in dai Paul Biya zai fito takara a Kamaru karo na biyar, ‘ya'yansa su ce kar ku zaɓi babanmu Malam Idris, a buga zaɓe Paul Biya a ce ya ci, kai ka zo Najeriya zaka kada Tinubu a siyasar Afirka. To ni na ce wannan ranar ina jiran ta, ni haka faɗa ko.
Yanzu wannan haɗewar mutum ukun, Alhaji Garba, ko Ƙuri'unsu za ka lissafa na 2023.
Mutum uku suwa? Ai lokacin da suka tafi neman su suka tafi bilhaƙi tsakaninsu da Allah da jam'iyyu kuma. Yanzu ai su da su zauna lafiya a siyasar Najeriya sai mun gaba zaɓe.
Ku za ku nawa kunna musu wuta?
Ya mu ne za mu kunna wutar da suke kunnawa, ita za mu kunna. Kaga dai su kullun tafiya suke da ayanarsu da fetur ɗinsu a hannu, gari gari duk da suka je so suke su babu kishi. Mu ma namu yana hannu, babu wani abun kunya a wannan magana. Da fetur ɗinsu da ayanarsu, mu da fetur ɗinmu da ayanarmu, suna neman mu, muna neman su. Kakon Allah da za a yi aran gama ba. To bari ka ji wani abu, Malam Idris. Ɗauki siyasar Atiku kurum da karshashinta, yanzu akwai rabi. Ɗauki aran gamarsa ta su uku suna neman shugaban ƙasa, ba fa su jam'iyya, ba fa su da jam'iyya.
A ADC kuma ba.
Jam'iyya ni nake gaya maka yi. Ai na faɗa, na kuma faɗa, na ce Kwankwaso an ce ya bar jam'iyyarsa ya tafi ADC, na ce zai kuma shiga wata kan zaɓe.
Ai ba sharri ne ba. Zai tafi neman wata makan zaɓe. Kuma yanzu ka tambayi Atiku da 'yan Rufa'i da wannan Peter Obi da Kwankwaso, lissafinsu na jam'iyyar ADC ne yanzu? Ka je ka hira da su, ina take ADC? Wannan ADC da suke magana, tun kan su shiga nake magana a kanta. Suna ta korafi wa tsohon shugaba ya zo yana cewa shine hadda wani abin dariya. Atiku yana cewa ya za a mutum ya zo bayan ya zama ba mataimaki a baya, kuma yanzu ya yi rubutu ya sauka, kuma a sai man mota da jami'an tsaro da jiniya. To zaune zai yi? Kai ka samu jiniya ka bata ne? Ni wallahi dariya ma suke bani. Wasu da suke matsawa su tsotse lemon zaki ne fa a hannun suke kokawa ya nuna su sha, amma suna faɗa kai kana shan lemon zaki. Duk mutanen nan dukkan su ba wanda yake dan arewa ba da yake dan talaka, wallahi dan kansu suke yi.
Amma kaga yadda talakan suke maraba da ita ADC misali, Alhaji Garba.
Shi talaka idan ka zo da kura ma ba zai bi ka ba. Ka zaga da gari kwaɗe, ka kamo kura ka zaga garin Kano ka gani, sai kafi mai yadi daraja, sai kafi mai sai da tsire mutunci, sai kafi mai sai da maganin gargajiya, ko ya kafi likita kyan gani. Kai za a bi, ba za a bi waɗannan ba. Me ka zo da shi? Kura. Ga mu amfanin kura. In aka sake ta yanzu a gari akwai mai zama? To inda za a bi mai wasan kura a cika mar jama'a, to me yasa su ba za a bi su ba? To aka da kai da ake bin su, wani ma in ya bi su ba farin cikin sa kenan ba, ya bi su ya farin ciki, ya zagi wanda baya so. Ai dan Afirka, dan Najeriya ma yana da wata sabga tasa personal. Duk talakan Najeriya baya son mai kuɗi, kaso 90 cikin 100 abokin faɗansa mai kuɗi. Duk talakan Najeriya abokin faɗansa kaso 90 cikin 100 mai mulki. Ai talakan Najeriya ba zai zo ya zauna maka yana cewa ai talakawa gaskiya ba ma son junanmu, ban ki taimakon kanmu, kuma mu ne ba ma son junanmu. Amma talaka in ya je inuwar shayi ba wanda zai zaga, in mai kuɗin unguwarsu ne shi zai zaga. Wani ma ba za a zage shi ba sai yayi zaka. Ya ce dan kaza kazan nan yan zakar tasa ma da ya raba wallahi ya hana ni, kuma da ya fidda zakar ma daidai da kowa ya samu. Ƙarshen dai hasada kenan. Ka gane wannan? Haka wani in ya ta cewa zai duk masu mulkin nan sai sun ci ubansu. Haka ya gaya wa na baya, haka ya gaya na bayan baya, haka zai gaya na gobe. Gaya mu wani mulki a Najeriya ya huta ya samu yabo 100 bisa 100.
Amma Da wace fuska za ku ɗauko ku shiga lungu da saƙo wajen tallata Tinubu in kana jin maganganu a teburin mai shayi?
Gaya mun. To ai maganganu a teburin shi mai sha abu mu hana kowa ba, kuma kowa yana da gaskiya. Ai in ka ce ma saboda Allah za ka yi magana, malami ya fi mai mulki laifi a Najeriya. In dai saboda Allah kai talakan kake korafi, malamanmu na Najeriya sun fi masu mulkin mu laifi a Najeriya, saboda ba abin da ya fi ƙarfin Qur'ani a duniya. In dai malamanmu da gaske suke, su sa Qur'ani a gaba akan masifar Najeriya, har masu mulkin su ce duk wanda bai da kirki Allah kai mana maganin sa, ka gani mai mulki bai maka. Ai da ne muke faɗa muna jiran mai mulki mana wani abu dan kan mu je kusa da su. Mai mulkin da shi kansa bai da wata nutsuwa, ba ma mai mulki bai zama abu gida gida ne gwamna a Kano ba, ba shi da rabin nutsuwarka. Kai Kwankwaso da yake da buri, Gawunan nan da yake da buri bai da rabin nutsuwarka. Da neman mulkin da mulkin wanne mai daɗi a ciki? Na sha shira da ku ina gaya muku cewa gwamna ba wani alkhairi ba. Akwai mawa da suke tambaya ta, nake musu gwaro gwaro kuma su karɓa. Da yawa ma wani zai bugan waya daga wata jiha, "Garba, bayanin da kai na gamsu da shi, amma kamar ya na farko ka sani duk ɗan Najeriya hadarin da yake fara shiga ciki in ya ci mulki rantsuwa da Qur'ani." Na faɗi wannan ko ban faɗa ba? A ciki wanne ne ƙarya? Ka wannan mulkin na Najeriya da yake cike da ƙarya da kuskure, ka rantse da Qur'ani za ka yi adalci. Ai daga ran da ka rantse, na gaya ma Qur'ani zai fara cinka. To wane ya rantse ya zauna lafiya? Waye Qur'ani baya cin sa yanzu? Mu kuma talakawan ka zama mana zuciyar mu ido mai kyau ce, abin da ya kamata mu yi shi muke yi. Ai ba faɗan zaɓe ne zai ƙwace mu ba, Allah za mu koma gare shi. Duk da muke wannan abin, wani bai isa ba, wani ya isa, sannan ya san kai ka sani Allah zai yawara da kai ne. Allah ba zai bar Najeriya ba shugaba ba, komai lalacewar ta. Allah ba zai bar jihar Kano ba shugaba ba. Allah ba zai bar local government ɗin 44 ba jagoranci ba. Shi Allah shi ne jagoranci yayi, shi ne mulki yayi. Kuma mun shaida mun sani aya ce ta Alkur'ani ga ta nan. Ya ba da mulki ga wanda ya so, ya karɓe ga wanda ya so. Allah ne kaɗai zai iya karɓar mulkin Tinubu, ba wannan hayaniya ba. Ban ga wata hanya ba. Amma Allah ya ga dama yau ɗin nan, yau sai ya ɗauke Tinubu ma ya bamu da ƙasar mu. Ina ruwan Allah? Dukkan mu nan ba wanda yake tunanin zai kai lokacin zaɓe, dan baka da lokacin ka. Ka san dai ara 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 maka rai akai. To da ara maka rai za ka karɓa, sai ka ce a ƙara mu, baka da iko.
To inda muna da wayewa ta addini, malaman Najeriya, malaman duniya sun fi shugabannin duniya laifi, domin su ne wakilan manzon Allah, kuma su Allah yake kallo da kukansu da korafinsu yake saurara. Bayan su sai marayu, bayan su sai mumunai, bayan su sai bayan Allah. Ga sunan kala kala. Allah ya san abin da na faɗa, mutane sun san mai Garba Kore ke nufi. Duk wannan abubuwan sun fi kowa laifi. Malaman su fito su yi gaskiya. Ana ba da misali ranar yau, ga wani malami nan a Jigawa, shine shugaban tsangaya na ƙasa a Jigawa, da ya je ci a yi kowane malami ya zo, da na Shi'a, da na Izala, da na ɗariƙa Tijjaniya, yan ƙalaƙato, yan Alƙur'an, duk ya ce ku zo. Kowa malami ne, malami ne. To kowa ya amfani da baiwar da Allah ya masa, mu roki Allah ƙasar mu ta zauna lafiya. To kowa ya haka maka gani. Kana jiran Tinubu yi maka, kana jiran ɗan kudu zo gyara maka arewa. Su sun ɗauko ƙaryar arewa, bayan su suka ja gaba aka lalata arewar. A cikinsu da mataimakin shugaban ƙasa da wannan yi gwamna shekara 8, nawa ne a cikinsu wanda suka yi gwamna shekara takwas takwas? Kowa da irin ƙabilancin da ya nuna a Najeriya da arewa. Yanzu ya zo zai wa ɗan Najeriya wayo, zai wa arewa dabara, ya zagi ɗan kudu mu zaɓe shi. Shi ma wani daga kuɗin yake ba da rashin kunya. Amma an zo a zuga mu, mu yan arewa ba mu da abin yi sai zage zage. Mu je mu ƙara mai arziki arziki. Ai ka zagi mutum, ka ƙara masa arziki. Inda Allah muka dogara muke wannan abin, ba za a kaya yanzu ba, dan ba abin da ya fi ƙarfin Allah da Alƙur'ani babu. Kowa ya san abin da Garba Kore ya faɗa gaskiya ne. To malamanmu, ku fito ku yi abin da ya kamata mana. Amma sai ka ga malami kawai ya tafi masallaci yana huɗu ba, ya ma maza zancen ma Allah ya ɓoye shi ya ajiye na Tinubu. Wannan ƙasa tamu, Allah ya tsine Allah dukkan ku, ba wannan annabi ya koya mar wannan.
To amma me yasa ba ku son gyara kayanka, Alhaji Garba?
Waye ce ba so?
To ai kuma kun kalubalanci gwamnatocin da suka gabata a makamancin irin wannan.
Yanzu ma muna kira a yi mana adawa, amma ba a yi son zuciya ba. Tinubu bai kai Allah san ka ba, bai kai Allah san kansa ba, bai kai Allah san ƴaƴansa ba, bai kai Allah san mahaifiyarsa ba. Tinubu, Allah ya san da kowa a Najeriya ya ce Tinubu ne zai mulki Najeriya. Duk jahilin duniya ma ya san haka, ba Garba Kore ba malami ba. Ka san wannan ko? To da ya zama muke ganin ba daidai ba, muke ƙara tsine masa, ta ya zai gyara? Na gobe ma in ya zo haka za mu yi masa. Ba ɗan arewa ba, ko raƙumi muka zaɓa a arewa ya zama shugaban ƙasa, ɗan arewa ba zai ƙyale shi ba. Abin da muka iya kenan zagi mu. In malamanmu suna ƙaunar mu, ai su ne shugabanninmu kafin sarakuna, daga nan sai sarakuna. To malamanmu su kallaci alƙiblanmu da manufofinmu, su waiwaye mu, su kutso cikinmu, su zo su tada kansu da kafaɗinmu, mu faɗa su ƙaryata, su faɗa mu ƙaryata, su gyara mana, su koya mana abubuwan da mu kanmu in muka yi shi, shi ne mafitan mu duniya da lahira. Ba haka aka ce malami ba, ba musun siyasa ba. Wudubobin da ake, an kashe gari kaza, an kashe gari kaza, duk garin da ake kashe kashen nan, mutanen garin ne suke kashe kashen, sun fi ƙarfin Qur'ani? Ba wanda ya fi ƙarfin Qur'ani. To malami, kayi rubutu, kayi ga daka, kayi rubuta huɗu ba, kai da aka ce ya ayi wannan, ka kira al'umma, kai musu wa'azi, wanda baya zakka yayi, wanda baya zumunci yayi, wanda ya bata da nasa ya je ya shirya da shi, mai zina ya daina, mai shan giya ya daina, yan ƙwaya ku bari, ƴaƴan mu Allah shirye ku, ayi wa ƙasa addu'a. A'a, kawai abin da ake so malami zo ya ce ya yi wa nas al'umma, kuna ji, ina kira gare ku, to Allah ya tsine shugaban ƙasa, sai kuwa ce amin amin amin. Ƙasar ka ce ba, baka da inda ya fita. Annabi ya koya mai huɗu ba wannan, liman masallaci wannan. To bayan haka abin yana damun mu da malamanmu, da abin da ya faru a Jos yanzu, da abin da yake faruwa Maiduguri, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kaduna, Kebbi, wannan ƙasa, wannan jiha Nasarawa, ga su nan kashe mu ake. Waye sai maganin abin? Tinubu ne? Kai da kake da Allah, kake da Alkur'ani, kana jiran shugaba shi zaka? To ga nan ka yashi da tsinuwa.
Yana da rawar taka amma, Alhaji Garba Kore.
To ya ƙi taka, ko kuma ya gaji rashin rawar takawar. Shi yanzu ka san ma halin da yake ciki?
Tinubu?
Tinubun.
Wannan abin yana damun
Ba shi kadai ba, ba shi kadai ba. Bari in gaya ma wani abu, Idris, ka gane cewa mutanen mu muna da son kai da son zuciya. Abba Gida Gida, a cikin abin da yake damunsa a duniya akwai rusa kasuwar Ƙofar Wambai.
Yanzu yana da na sani yanzu?
Ba wai yanzu ba.
To a baya.
Tun.
Da ya rusa bai zauna lafiya ba. Waye ce zai rusa? Abba ne? Waye tara mutanen jihar Kano ya ce ko an yi ɗori 1000 he na ruso shi? Abba ne? Saboda mugunta cewa in an yi ɗori 1000 ya rusa. Abba ne? Daga ran Abba ya ba NNPP, gini nawa ya rusa? Wannan aka rusa a gine-ginen nan manta suka yi ne? Yanzu ba ana bin sa ana tafi yau ya fi gaskiya. Bayan Allah ya gwada masa ikonsa, ku kuka raba Abba da mutanen Kano, mu muka raba Abba da Kwankwaso? Ko Allah ne? Allah za mu koya wa abin da zai yi? To an ce ilimi, ni ilimin nan da ake gorinsa, ni na rasa wannan ake so mutum ya yi ya san Allah. Ni dai ana wa imanin Allah ne raba Abba da Kwankwaso. Haka ba zan koya Allah komai ba, ba zan ci gyaransa ba. In kuma da wannan yafi wannan tunanin a tunaninsa a jihar Kano, ya zo ci gyara na. Na yadda ya ci gyara na. In ko ba Allah ne ya raba Abba da Kwankwaso ba, to ba Allah ne ya bai Abba mulki ba, ba kuma Allah ne ya haɗa Kwankwaso da Abba ba, to wani abu ne da ban san shi ba. Wannan su mutane su suka sani, su mana lissafi. Allah ya haɗa Abba da Kwankwaso, Allah ya raba Abba da Kwankwaso, Allah ya bai Abba mulki, Allah ya bai Kwankwaso mulki a zamanin da aka yi zamani. Allah ne yake da wannan ikon da wannan kudura, ba wannan yadda a Kano za a iya wannan abun ba Allah ba.
To amma Alhaji Garba, me yasa wai ku jam'iyyar APC musamman a mataki na ƙasa kuke kallon gwamnoni suna da rawar takawa a tattare da ku? Su ma suna kallon shugaban ƙasa ne zai dafa musu, kallon kallo ake yi. Yanzu shi ma gwamnan Bauchi an ce yana dab da shiga jam'iyyar ka ta APC.
Muna son ran Talata.
Ga Sardaunan ka shi ma, Malam Ibrahim.
Ai malama shi da man bai kamata ma ya zauna har yanzu ba.
Sardauna?
Eh, to ai mutuncinsa ba na can ba ne.
Ina zai tafi to?
APC.
Garba Kore.
Ah, to me zai yi?
A yanzu Sardauna APC zai tafi?
To me zai yi? Shi ma ya tafi ADC? Kana nufin Sardauna yanzu ya ɗebi jama'a sai ya koma APC? To ai jama'a suna nan. MD Mantaleta kuna ji. Sai ku yi mutum ku tafi ADC.
Haka za ta canza shekar da su ma?
To su a fara suka canza heka ADC. Farawa ma suka canza heka. Ai sai sun yi jam'iyya biyar kan zabi. Kuma duk wanda suka tafi mun bi su. Da mu za su ma. Inda suke mana kulle-kullen sharri da fitinar da suke haɗa mana. Mu ba sharri muke musu ba, mu a zahiri muke bin su. Ba ma ɓoyewa. Kaga dai in dai za a yi siyasa a Najeriya yau dai siyasa da za ta wuce na APC a Najeriya daga nan zuwa zaɓe, to sai dai ko ban sani ba, bayan zaɓen Allah ya sake zamanin sa ya juya wannan Najeriya, amma ba yanzu ba. Kuma da kace gwamnoni muke son mu shigo cikin mu, mun san amfanin su ne. Suke ɗaukar mutum guda ɗaya suke bi gida su je tsako shi tsohon gwamna, su ce ye mun karɓi tsohon gwamna. Yanzu kai dan Allah dan Annabi, ko masara da sabuwa da tsohuwa, wace in aka mata aka maka tuwo zaka gode gaske ka ce wannan tuwo yayi? Ai kaga idan rashin kunya ce, kowa yana da irin tasa. Izage ka a gaban ka, ya ci mutuncinka a gaban ka, akwai wanda zai iya ko? To ai ba tsira ba ne wannan, ba kuma nasara bace. Wani kuma sai ya koma baka nan izage ka, ya fi kara ai ko kaga baka ji ba. To imani kala kala ne. Amma ni abin da nake ƙara gaya mutanen mu, musamman nan arewa, jihar Kano da arewa, yanzu jihohin nan guda huɗu ai su ake zigawa, su suka fi ɗaukar ziga.
A nan arewa?
A nan arewa.
Da wace da wace?
Na farko Kano ba sama da ita. Mutumin Kano so ake a nuna masa ma ita APC ma kafira ce. Bayan wanda suke zagin APC a jihar Kano su suka rura ta ta zama jam'iyya, suka kafa gwamnatin Buhari, su ne. Yanzu mu ba san abin da ta yi musu ba. Duk kuma an ka bi su suna faɗa ne akan ba a yi musu abin da ya kamata ba, nasu personal, ba Najeriya ba. Sai su haɗa da nasu laifin, sai su ɓoye nasu laifin, sai su ce Najeriya aka cuta, bayan ƙarya suke yi. Yanzu ɗauki dai shi jagoran na Kano, kowa ya ji abin da ya faɗa, sai an gaya masa abin da zai ma APC. Kaga an rabu da shi ne fa ya haƙura, ba wai talaka ba. Tasa buƙatar ce ba a biya masa ba a gaban jama'a ba, ya ce ya bar APC ba zai shiga ba. Tasa buƙatar ce personal. Yanzu kuma sai ya ɓoye wannan tunanin, sai yake gaya 'yan Kano APC ba ta da kyau, ta lalace, ta lalata komai, ba jam'iyyar arziki ba ce, ba gwamnatin arziki ba ce, dan su mutane su yadda baba ya zo da gaskiya, ya zo zai gyara. A wannan matsayin da muke ciki kenan a yau. To idan an yaudaro na ai wani ba za a yaudare shi ba, Malam Idris. Sannan Abba Gida Gida, idan ka ce Abba Gida Gida shi za ka yaƙa a Kano, don haka Kwankwaso ya bar APC, NNPP, Abba zai yaƙa shi, ya san Tinubu ya fi ƙarfinsa. Atiku, Kwankwaso, Peter Obi, shi wannan ɗan Kadunan, dukkan su rigimar da suke yi ba ta kada gwamnatin ƙasa ba ce. Yanzu baka kallaci abin da Obasanjo iya a Najeriya ba, wasu kaya da isa na Tinubu jiya a taro.
Kun ce na abin da yake yi, kun ce naku ne, ca kuka yi naku ne. Kuma kuskuren da suke mafi girma, sun zuga Kiristocin Najeriya, duk ba sani ba.
Kamar ya sun zuga su?
Ai a biyanansu sun zuga Kiristocin Najeriya kasu zaɓe su. Kiristan da bai zaɓi Tinubu ba a baya, a tallar da suke yi, Kiristan zai zaɓi Tinubu.
A yanzu tafiyar da ake
Ai su tallar su na arewa ne. Su sun shigo siyasa ne, ana cutar arewa, suna kamfen ne, ba mu yadda a cuci arewa ba. Sun hada da ɗan kuɗin da ya lalace da ɗan arewan da yake ƙarya, sun haɗu sun yi group. Ai abin da ake a ƙasar nan abin ba daɗi, abin yayi yawa, yayi muni. In ma ku kuka ɗaura gindi abin yake muni, ai shi Allah ba zai baku ba, yana kallon ku. In ma Tinubu ne ya kasa, Allah zai hukunta shi. Shi ce zai iya. Najeriya ai Allah ya fi kowa santa da 'ya'yanta. Shi yake kare mu, kuma shi ya rene mu, shi ya halicce mu, shi ya san yadda zai da mu. Amma wanda yake da ruwa da lalacewa arewa, ya bar da arewa ta zo ma halin da take ciki, ana kashe bayan Allah, wannan ai zai jira ya gani. Ko baka faɗa ba ka ce Allah ya isa, zai jira ya gani. Ko wane ne, ko waye shi a gidan duniya, ba wai Najeriya ba, wallahi sai Allah ya nuna mar iyakarsa a duniya kafin ma ya karɓe shi zuwa lahira. Mun yi imani mu da wannan, imani muka yi da wannan. Duk wannan isa na ran mutum ɗaya, wallahi ba zai gama da duniya lafiya ba. Wannan imani ne namu, ba sai mun ihu mun ce Allah ba, ma sai mun yi kwamato ba mun ce wani ba ne. Kowa ya gama falar ɗinsa da sharrinsa, zai tarar, za mu tarar. Ba wanda ya sai tsira daga cikin kaddarar Allah. Mun karɓi wannan kaddarar, amma Allah mun san sai ya mana hukunci, ya saka mana bala'in da aka samu a ciki. Wannan mun ba mu neman sani, mun san za a yi. Duk musulmi ya san Allah zai wannan. To me abin da ba a ciki? Amma za ka kawo mana canjin mutum, kawo mana wanda ya fi shi. Duk gurbin da za ku yi, ku jam'iyya ko ma me za ku yi ta duniya ma ba ta Najeriya ba, ku je ku yi jam'iyyar duniya, mun goyi banku. Amma ku kawo wanda ya fi kowa, wanda ya fi kowa, wanda mun san zai iya abin da kowa ba zai ba, sai mu bar Tinubu ba zaɓe shi. Ai na sha wannan tallan ni, ko ba na yi?
To amma a jihar ka ta Kano, Alhaji Garba, ka ga yadda Kwankwaso har rangaji yake, an sa waƙa falle ɗaya ne yana rangaji.
Eh, to ai hasada ya koma.
Ga taro hasada kuma.
Hasada ce.
Garba Kore.
Kaman Kwankwaso ka yi abu kuma ka tafi kashe shi.
A ai manufofin aka sauka da
To a manufofin ne? To ai su tunda tana na jikinsa sun ishe mu. Mutane za su mora wannan manufofi suna nan.
Amma kaga taron shi gwamna Abba Kabiru Na taro shi da aka A wani mizani zaka dora shi?
Na gani. Na gani. Mizani mai kyau. Dan jarida ma je man tambaya wai an je an taro, nace an je dai, yace an je, nace to alhamdulillah. Abba Gida Gida bai fara siyasa ba. Malam Idris, za mu zo mu yi siyasar a Kano. Bai fara komai ba.
A yanzu haka?
Ba abin da Abba yake zai yi kuma. Ainihin gangan ma shi a taro shi. Ya bari ya bai Murtala mataimaki, kaga ikon Allah a zuwa haɗu.
A kana na kan baka ne yanzu?
Har gobe in bai bai Murtala mataimaki ba, ya babban kuskure. Ban ce bai yi daidai ba. Allah shi ne daidai, kuma in Murtala bai da rabo ba za a bashi ba. Amma in bai bai Murtala mataimaki ba, ya yi babban kuskure. Har ma shi sifika ina kira gare shi, kai ne na uku, kar a zuga ka. Kai ne na uku, kar a zuga ka.
Su domin zuga shi?
A'a, ai siyasa ake yi. Ai ni kalami ne baki na ko. Mutanen da suke yunkurin su zuga ka sai an maka deputy gwamna kamar an ci amana kan baya maka ba, kar ka yaudar kanka. Gwamna ma bai fi ƙarfin ka ba. Kai ɗin nan ka zo ka ci zaɓen ka a lokal government ɗinka, muka ƙwace zaɓen, muka kore ka.
Lokacin kuna APC.
Ko ma menene, ai ya gane zancen. Kuma Allah cikin ikonsa akwai abubuwa da dama da ka samu kanka a ciki, Murtala ne sala ya baka gudunmawa. Kai ka fi kowa sanin matsayin Murtala. Ni ba gori na zo zan yi ba, amma kai ka san siyasar Murtala ba irin taka ta taka. To so kake ku jiniya kawai ku zaga garin a kada mu, mu da muke so a shiga Badar.
Inda aka yi tikitin
A nan garin za mu yi kunzugu, za mu yi kunzugu da mu da yan Kwankwasiya mu buga. Na san labarin ba zai mana da yadda muke so ba, ba zai musu yadda suke so ba. Amma a nan Kano dai wallahi ba ne sai ka da Abba.
Garba Kore.
Wallahi alazim, a nan Kano dai, a wannan siyasar da za mu shiga ta nan Kano, za mu zo mu zaɓen nan, ba wanne sai ka da Abba. Kowaye bai isa ba wallahi.
In yayi wancan tikitin da A wancan tikitin in an yi shi ko kuma ko da ba
Ai ni ba rantsa dan wani ba. Ni dai ina nuna maka ne. Ai kowa yana cika bakinsa ko? To ni ma na cika na, kuma na cika ya fi so 100 a wannan tashoshin. To yau ma na cika. Ku kuka yi kanku?
Ƙuri'a kuke sare ko kuma waccan kalmar ta
Kama ɗauka dusa za a dinga zazzagawa. Buhun dusa za a dinga zazzagewa a matsayin ƙuri'a. Ka ɗauka ma haka za a yi. Abba sai ya koma gwamna. Ba kadda za ku yi da mu kuma. Zagi ku ku ta zage mu, muna kallon ku. Me za ku yi mana, garin ku ne?
Da Allah ya yi ku, mu ba hiye mu ba? Da Allah ya gina ku, yi muku abin da ya muku, mu ba Allah ne ya yi mu ba? Shi Abba bai da asali? Ya bi ka shekara 40, har da kanka kake bada labari ka kure a daka. Kuma yanzu ka ɗauko wannan ka tsinewa, ka ce wai zo zai gaji wani saboda kai ne dan mai bada rabo. To an kai kake bada rabo, mu ya makura, ya makura mu bi ka. In dai Allah muke bi, wallahi Allah sai ya kada kai ya bai Abba. In dai Allah muke bi, na cika baki, Allah da muke bi wallahi mun yi imani da shi, wallahi baka yi saƙon saka kada abu ba.
Amma yan tsohon APC.
Na faɗa wa ɗan Kano wannan duk abin da zai yi.
Garba Kore.
Wani tsoho APC kake magana, wani tsoho ADC, wani NNPP, kowa ya gama zancensa.
Wai taron da aka je aka yi a mazaɓar
Buba Galadima ne zo zai mana zaɓe a Kano?
Gawuna a mazaɓarsa.
Ai wannan abin dariya ne ma, abin sha'awa, abin dariya.
Kamar ya?
Gawunan da muke ɗaukar mazaɓar da muke zuwa, ba mazaɓar Nasarawa suka je suka ihu ba, suka yi abin Nasarawan da muke faɗuwa, kai ma a nan faɗuwan za ka yi.
Gawunan ba zai iya cin nasara ba yanzu?
Ayo, oho, na sani a lissafa cin da i baya. Ni kar ka sa mun zancen Gawuna, domin har yau akwai rago mutunci. Ba yan iska muke tsakaninmu da shi ba, akwai mutuntaka, amma mu ba za a hana faɗar gaskiya ba. Idan Gawuna ya tafi ADC gurin Kwankwaso, ya yi wa kansa kiyamar laili, domin a nan na san ba za a yi shi ba. A can kwan Allah ya taimake ya ci bulus, sai a ce zo ka zama, tun da san zuciya ne. Amma in da gaske ake can din ma, in kuma yana nan, ai ba a nuna wani ba, in dai da gaske ake. To duk abin ne gashi nan.
Ba cancanta.
Ni na rasa zancen da ake gaya talaka yake ihu yake bi. Ai wani abu da zaka kallata cancanta a ina? Ai babu cancanta, babu daidai a cikin lamarin su. Buƙatar zuciya kawai ake bi. To ko zuciyarka kai da Allah yi ka da ita, ka biye mata, wallahi ba za ka yi nasara a rayuwa ba. Ka dinga tafka asara kenan. Me za da san zuciya? A shi Abba Gida Gida ba dan Kano bane. A shi ba shi da albarkar da zai zama gwamna. Shi iyayensa ba sa ma albarka ba. Albarka gaba ɗaya tana gun wani mutum. Shi iya da ya zama shi zai kuma sauke shi. Allah, mu kuma mun gaya maka, kai ka bai Abba, kuma muna sa rai ka kuma bai Abba.
Akwai sila amma, Alhaji Garba.
Ai ba mu raina sila ba. Sila ta huce iyayen Abba? Akwai silar da ta huce iyayenka? Shi ba ya zama ba da naƙuda aka haife ba, Kwankwaso ne ya haife shi. Dai iyayensa su ba su yi wahala ba. Iyayen Abba ba abin da suka taɓa Abba ya zama mutum, Kwankwaso ne ya masa. Duk rayuwar da Abba yi da iyayensa suka sama albarka, ya riƙe amanar ka, kai bai ci amanar ka ba, saboda gaskiya da amana, ya ba magana iyayensa, albarkar iyayensa ya samu da tarbiyyar iyayensa, ya maka biyayya shekara 40. Lokaci guda ka raina, sai ka da shi. To ka da shi. Mu Yadda muka ɗauki wannan duniya, mu abin da muka ɗauke ta, komai aka yi mana Allah ne, mun dogara da shi, kuma imanin kowa cikakke haka yake.
Alhaji Garba.
Amma dai ni ina so in gaya mutanen Kano a daina zuga ku, musamman mutumin karkara. San zuciyar nan yayi yawa. In dai mu da muke faɗa ba ku gane ba, to ku kallaci shi shugaban abin da yake faɗa, da na jiya da na yau da na gobe. Ba za ku yi kanku faɗa ba sai wani mutum ya nuna muku shine mai gaskiya. Ba ma raina namu. Mu a gurin mu Kwankwaso uba ne, uba ne, mutum ne, ba ma raina shi. Amma aka zo za a shiga hurumin Allah, wallahi sai mun tanka, domin al'amarin mu, mu ba za a raba mu da shi ba. Ba boka, ba malam, ba tsubbu, ba shirka, ba sihiri. Allah kurin maka riƙe.
Siyasar ku addinin ku.
Siyasar mu addinin mu, ba mu taɓa wasa da wannan damar ba. In mutum ya fahimce mu, ruwansa. In ya ga hakan zai yi, ruwansa. Amma ku ƙaru yaƙin ku, wallahi mun kada ku.
To amma
A nan dai Kano ba abin da za ku yi mana ku kada
Kabiru Alhassan Rurum ya yi wata magana a taro a nan filin rufaffen ɗakin taro na Coronation.
To ya ce me?
Ya ce dole sai an cire jar hula in dai ana so a
Shi wannan daman yana jin haushinta.
Jar hular?
Eh, baya ƙaunarta. Wannan al'amarinsa ne tsakaninsa da ita. Ai shi ya fara ɗauko jama'a 'yan majalisu, ya ce mu je gun Ganduje a cire jar hula. Aka yi ta ɗura wa jar hula ayar. Wannan rana ba mu bacci ba. Suka samu Kwankwaso suka dinga surfa a lokacin. Ai Kwankwaso baƙin ciki, muka je rediyo muka yi awa ɗaya. Ba a lokacin ba ne ma wani rubuta ka da ya je gun Kwankwaso, tunin Ganduje, yau za ka sauke su kore da kore da gida da yau ya sauke su. Ya ce to ku ban takardar. Me suka ce yau za ka sa hannu ka sauke su. Har da wani zaɓaɓɓen na majalisa yanzu da yake cewa ƙarya Kwankwaso yake, yau Kwankwaso ne mutum. Kana kallon su, ai ba wanda ya sa wallahi yau sai an kori su kore ko su suke. Ya ce to me suka yi? Sun fi ku gaskiya ba. Ku zage-zage kuke, su sulhu suke yi. Yau a garin nan muna kallon kowa da rashin kunyar sa, Malam Idris, kuma ga sanan su ake ta nadawa. Yau da Kwankwaso ne ya buɗe ido, su ne mutane, ba mu da muke cewa ya adalci. Ai ba su da kirki shugabannin nan. Ka su nan kaman gaske, su yi ta ƙarya suna zara ido kamar masu gaskiya. Haram ku a gunsu, haram a gidajensu.
Wallahi in aka gaya maka wani abin, kai dai ba za ka raba ba.
Wasu daga ciki ko?
Wasu su yawanci sai imanin baka. In ka naɗa mutum zaka kada shi gobe, aiki kenan. Ya kan mai mazan saurari wannan? Ni fa da lokacin da muka zo muka yi aron gama, ga ni ga gida daga mutanen nan, muka duddura musu ahir a rediyo ma aka ce ba za a sa ba, haka muka kare musu tatas. To Kabiru har yau yana nan da haushin jar hula. Ni ba zan ce komai ba, haushin ta yake ji.
Amma ya sa ta ya dawo 2000.
To ina ruwan Garba?
Ya ci zaɓe da ita.
Na ka tambaye ni ne, na ce haushin ta yake ji. Ni jar hula ba abin da ta yi mun.
To kana goyon bayan gwamnan ya cire da ya ce a cire ta?
Ni ba ruwana da wannan zance. Idan Abba ya ga zai sa jar hula, ni ma ina sha'awa ta yi kyau. In ya ga cirewa zai yi, nemo baka ka ya nemi gawayi ma ya shafa a fuskar sa, ba ruwan Garba. Ni abin da na yarda da shi, ba zan ci mutuncin kowa akan wannan tsari ba. Abin da kake so ka je ka yi. Shi Kabiru Alhassan baya ƙaunar jar hula, ba yanzu ba ne. In yanzu ya kuma hafar mata ya ce sai an ga bayanta, me laifinsa? Amma bayan an gama tsine mata a wancan lokacin, ita ya ɗauka ya sa fa ya zama yanzu. Kaga ai da kunya da kara. Ni ina so a riga kara. Ita ya ɗauka sannan ya tsine mata, muna tare suka bar mu, suka ce sun gano ita ce gaskiya, ya kuma sa ta ka tsine abu kamar da shi. Ai kaman Kwankwason ne ma yanzu, duk abubuwan da ya tsine yanzu su yake kalawai su dawo. Ta ƙare wannan duniya, Allah ka nuna A haka take.
A siyasa kenan dama. Ba ta da masoyi na dindindin.
Babu.
Ba ta da maki na dindindin.
Babu, ni ma ban ce ta yi ba. Allah ya kiyaye. Amma dai Kabiru baya son ta, kuma ita ya koma isa yanzu ita majalisa. Daga majalisar jiha ya tsine mata, ya cire ta, ta ɓaci. Shi ma alhaki ya cinye shi, ya koma ya cire, ya ɗauko a basa, ya kuma sawa, ya koma gidan Kwankwaso. Wannan abubuwa shi ba damfara ba, shi ba wayo ba. To waɗannan Allah zai bar mu zauna lafiya muna wannan halin? Ka je can ka shirga ƙarya ka rayu, ka dawo nan ka koma ka ce can ɗin bala'i ne, ka zo nan ka rayu. To ai wannan shine nake na rasa dabara a ciki. Eh, Kabiru Alhassan baya son jar hula, ya tsine mata, ba ruwan Garba. Ni a na jar hula ba ta da laifi. A yau ɗin nan na ga dama ko ran da na ga ya Ganduje, na ce zan ɗana ta fa, yace ai ka iya ɗanawa.
Jar hula?
Eh, ai ba ruwan Ganduje. Yanzu nan na ga dama yayin wata 10 na sa bata har zaɓe.
Ba za ka ga canjin fuska a wajen sa?
Me zai mun? Da can ma da aka cire a gidan gwamnatin, ni da gida da ba mu cire ba. Haka muka dinga yawo da ban mu daddau daddau. Wasu yaran da sai musu kura su suka zo suka rana suka samu Usman Bala. Za su tafiya, muka zo muka gaisa. A ko ku cire, muka ce ba mu cire ba. Shine Usman Bala ya kallace mu ya ce duk wanda yake kaunan mu, duk wanda bai cire jarhula ba mu ba shi. Ba mu ba shi a gaban mu. Duk gidan mu biyu ne masu jarhula. Na ce to gida da tunda muna shigowa cikin mutanen nan ba da zabi. Ko dai mu sa hulan nan ko kuma mu haƙura da zuwa gidan nan. Haka muka haƙura, muka jingine su, muka zube jar hulan mu dan a zauna lafiya.
Ba dan ba kwa so ba.
Warai kuwa, a yaran suna nan suna ji.
Alhaji Garba.
Su kuma suka cire abinsu suka ƙone.
Da zani.
Amma ya gasu da abinsu ɗaɗau ɗaɗau yanzu. To ai duniyar wato wani wayewa ce ta Kano, in baka san Allah ba sai su halaka kama. Wallahi sai ka yarda.
Yan siyasan nan.
Yan siyasar Kano, musamman Kano. Ya Kwankwaso kaje ya zunduma gemu iri duk zakin da zai gemu ya gama, ya ɗauko gemu yana yawo da shi a gari yanzu. Dama Allah yana jaraba kai.
Wani gemu ya ɗauko yanzu?
Go gemu ka kai, ai da gemu ka zai yawo talla yanzu. A yanzu duk zancen sai yake gemu, kaga gemu zangan zangan a wuta, haka yake cewa gemu nan shi kullum yana karkare haɓasa a ce yaro ne. To ga gemu na Allah ya jarabe da su, yanzu zai tafi talla ruku ruku. Ka dinga ɗaukar gemu kenan, bayan fari ma ja zai zo ya ka kinkima ka shiga gari.
Alhaji Garba.
Kaddara ka ce haka.
Ina saƙon ga
Mu abin da muka yarda da shi, Malam Idris, duk abin da zai kawo alkhairi a jihar Kano da Najeriya, Allah ka tabbatar mana da shi. Duk abin da zai zama alkhairi ne a Najeriya da jihar Kano, ya Ubangiji muna roƙonka Allah ka tabbatar mana da shi. Allah ka sani dukkan mu makafi ne akan ka. Ba mu ji ba, ba mu gani ba, ba mu sani ba, ba za mu sani ba, sai abin da ka tsara. Muna roƙonka da daddare, ba wai a rediyo ba, Allah ka sani, ka tabbatar wa da Najeriya alkhairi. Abin da ya fi zama alkhairi Allah Najeriya ka tabbatar mana da shi. Wannan shine addu'ar da zamu kira mutane su yi, kuma ita muke yi. Ba mu da abin da ya huce wannan, Malam Idris. Amma duk wani babba a Najeriya ya koma yaro yanzu. Girma sai wanda kaje kawai kun huɗa da mutum, in ciniki ne ko ku kare ya baka kuɗin ka, ka ɗau kayanka, kai ka bashi kuɗin sa, ka ɗau kayanka. Shine kawai rayuwa ta rage yanzu. Amma mun rasa mumuni. To zo ka tsaka yanzu a siyasar Najeriya, su suke mulkan Najeriya, daga mun ka ga mun wani mumuni ne. To mumuni ba zai mulki bai na za zauna lafiya? Kowa sai san zuciya. Najeriya fa ba mumuni a masu mulkin Najeriya. Ban ce da kai 100% ba. Kamar Kano ne a ce ba arni, Kano garin musulunci ne, ai da arni. To a Najeriya, masu mulkin Najeriya, tawa fahimtar ni Garba, ban san mumuni ba. Da masu nema da wanda suke kai, ni ba san mumuni ba. In kuma da shi a zo a yi min misali, Garba, a yi min misali da mumuni dai a baya sai a ce Buhari ne, ko kuma haka ba ne a gurin yan Najeriya. To yanzu ne duk mai mulkin Najeriya ni ban ga wanda ya fi wani ba da zan tsaya na wahala.
Dukkan waje ce.
To wane ya fi wani kirki? Shi da suke zagi shi yana gyara garin su ma. Su saboda lalacewa ma ba ne ke gyara garin su. Har yanzu garin Kwankwaso ba kwal. Ka je ka ga hanyar da zaka baka tafi gidan Kwankwaso, ka je ka ga hanyar da zaka tafi ka je garin Atiku daga Gombe. Waɗannan su ne mumune. Idan zan yi adalci, a tambayi makotana. Idan ni mutum ne, a tambayi makotana. To muna fatan alkhairi ga kowa, kuma muna bai kowa haƙuri. Abinda duk mutum ya ji mai daɗi bai ya haƙuri. Ita rayuwa in zaka yi ta, ka yi ta saboda Allah. In zaka ki mutum, ka ki shi saboda Allah. In zaka so, ka so shi saboda Allah. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu, tattaunawa ta musamman kenan kuka saurara da muka shafe kimanin sa'a guda cir muna tattaunawa da Alhaji Garba Kora Dawakin Kudu, ɗan siyasa da yake biyayya da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ta Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, da yake fatan huɗa tara da huɗu da kwaji batutuwa da dama a ƙoƙarin sa na kare muhimmin siyasar tsagin da ya amanna da ita. Don haka, madadin kafafen yaɗa labaran da suke kawo muku wannan tattaunawa, musamman Hikima Rediyo da kuma Aminci Rediyo, sai Express Radio da shafinmu na Express Radio Nigeria, Facebook, Twitter da kuma TikTok, wanda ni Idris Muhammad Abdu nake jara gama ta wannan tattaunawa, nake ci Alhaji Garba Kora Dawakin Kudu, da fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Na gode, Malam Idris, Allah ya saka da alkhairi.
Mu ci gaba da kasancewa a kowane lokaci. Wassalamu alaikum.